Saboda haka yana son ya aika saƙuna guda uku. Wanda ya ji wannan saƙuna ya isar da su zuwa ga masu su. Saƙo na ɗaya shine saƙo zuwa ga shugaban ƙasa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimake shi, Allah kuma shirya shi zuwa ga abin zai amfani wa duniya da lahira. Shugaban ƙasa, ku isar da saƙo zuwa ga shugaban ƙasa. Ya ku masu isar da saƙuna. Ya ku inda idan muka yi magana mai zafi akan shugaban ƙasa ku ɗauka ku je ku kai mashi. To ga wata magana ba mai zafi ba ce, ku ji tsoron Allah ku kai mashi wagga magana. Cewa shugaban ƙasa, muna isar maka da saƙo, ƙasa a rikice take. Ka cire subsidy, tallafin man fetur ka cire. Daga wannan rana mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin yunwa, an shiga cikin hatsari. Yawa yawan mu, yawa yawan mu, abinda muke samu a wata na asali a yanzu ko gawayi bai isan mu. Gawayi wannan makamashi bai isan mu wallahi. Matsalar tsaro, ka isko matsalar tsaro tana nan yadda take, ƙaruwa ma ta yi mu a yankin mu na Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Naija da Kaduna, wani ɓangare na Kano. Amana ce a gare ka, ka tabbatar da diyar za ka yi ka samu ka shawo kan wannan matsala. Mun ji labari, mun ji labari, kuma mun yadda ka ce ka bai wa jami'an tsaro umarni duk yadda za su yi su kai ƙarshen matsalar tsaro a yi noma. To noma ma ya wuce yanzu ba a kai ƙarshen matsalar tsaron ba. To muna sake dawo maka da rahoto cewa matsalar tsaro tana nan kaca-kaca, ba zaman lahiya. Ga matsalar haraji ka zo da shi, mu 'yan ƙasa ba ma son wannan haraji, ba ma so. Muna aika wannan saƙo zuwa gare ka tare da mutunta da girma, ba mu son harajin nan kuma ba mu yarda da shi ba. Mu dai mu ne muka ce a zaɓe ka, ko muka zaɓe ka dan ka je ka yi mana wannan aiki. Babu shakka ba mu zaɓe ka ba dan ka jefa mu cikin bala'i. Tare da muna da wasu labarai waɗanda ba mu tabbatar ba na cewa ko da ka zo a gwamnatin akwai wata gadar zare da ka hau, haka aka ce. Amma dai mu yanzu kai ne muke tambaya, kuma kai ne ainihin mas'ul namu. Harajin nan ba mu son shi. Mu yan ƙasa mu yadda wannan haraji ba mu so, ba mu so, ba mu so, ba mu so, ba mu so harajin nan. Kuma ka wa Allah, ka kalli amana da Allah ya ɗora maka, ka dakatar da harkar harajin nan. Shine zaman lahiya a gare ka, shine mutuncinka, kuma shine zaman lahiya a gare mu ƙasar nan. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. An yi da rahoto shirin BBC na jiya na hantsi, duk wanda zai iya yin browsing, ka yi browsing din shirin BBC na Hausa na hantsi. Gwamnatin tarayya da kada ta haifar da wani analysis cewa cikin shekara guda an kashe mutum sama da 600,000. A ina aka kashe su? A arewa. Wa'anda suka mutu ɗin nan yanzu suna cikin wanda suka jefa ma ƙuri'a ya kai shugaban ƙasa. An kama mutum sama da 200,000, ba dubu ba, 200,000. Cikin wanda aka kama ɗin nan akwai wanda ƙila ba ya yi dambe a wajen sai ya jefa maka ƙuri'a. Sannan an caji yankin nafa, sun caji 'yan Najeriya sama da naira tiriliyon 2, naira tiriliyon 2, sama da naira tiriliyon 2. To da haka an yi ittifaki yanzu Najeriya tana cikin ƙasa ta 10 ko 14 ko 13 cikin ƙasashen suke dab da rugujewa, ba wai rugujewa mulki ba, a'a, ruguje ƙasar gaba ɗaya, ƙasar a rasa ta. Kamaru ta ɗebi nata, Nijar ta ɗebi nata, Chad ta ɗebi nata, Benin ta gangaro ta ɗebi nata, ƙasar ta wuce ba ta.
Halin da Najeriya take ciki kenan, shugaban ƙasa. Yanzu ba magana batun 2037 ake ba, maganar rasa ƙasa ake yi gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala muna magani, Allah muna magani. Wannan shine sako na ɗaya zuwa ga shugaban ƙasa. Don Allah jama'a, kai wace wannan saƙon cewa a yi gaugawa a kawar da batun sa harajin nan, sannan a yi ƙoƙari a san hanyar da za a bi a samu sauƙin abinci, a samu sauƙin rayuwa, kuma a gaugauta kawo matsalar tsaron nan ƙarshen ta gaba ɗaya, musamman mu arewa. Duk wannan lissafin gaba ɗaya akan arewa yake. Sako na uku, na biyu kai, ga mutane shine ministoci da ainihin manya-manyan jagorori na gwamnati, SA, NSA, NSA, shugabanni wasu ke ba shugaban ƙasa shawara. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana, ku mai da amana ga masu ita. Maza Allah ya gaya mana, idan shugaba Tinubu ya dace da ku na ƙwarai ne, to za ku tuna mashi kuma za ku taimake shi. Mazan Allah ya ce idan ku miyagu ne, to ba za ku taimaki shugaba Tinubu ba, kuma ba za ku taimaka mashi ba, ba za ku tuna mai ba, za ku taimake shi ba. Haka Annabi Muhammad ya ce mana. Mun sa muku idanu, ya ku shugabanni na kusa ga Tinubu. Idan ku na ƙwarai ne, za mu ga canji in Allah ya yarda. Ku ji tsoron Allah. Idan ku ba na ƙwarai ba ne, abun nan yadda yake zai ci gaba ko ma zai kawo. Ku ji tsoron Allah, ku gaya ma Tinubu gaskiya, ku hito ku gaya mashi gaskiya, abin da zai taimake shi, abin da zai karfafe shi. Haka mazan Allah ya gaya mana, in Allah yana son shugaba da alheri, ya ba shi mashawarta na ƙwarai. Idan ya manta, su tuna mashi. Idan ya tuna, su taimake shi. Idan kuma yana son shi da sharri, in ji Allah tabaraka, in ji manzon Allah, to Allah zai hore ma shugaba miyagun na kusa gare shi, ba za su tuna mashi ba idan ya manta, kuma ba za su taɓa taimakon sa ba ko da ya tuna. Wannan hadisi ya gashi cikin Sunan Abi Dawud. Saboda haka akwai amana gare ku shugabanni da malamai duk inda suke, sarakuna, 'yan kasuwa, 'yan siyasu, duka kowa, da wanda yake iya ganin shugaban ƙasa da wanda bai iya gani, a taimake shi, a gaya mashi gaskiya. Wannan shine saƙo na ɗaya da na biyu. Saƙo na ƙarshe shine saƙo mu zuwa gare mu. Saƙon shine wanda manyan malamai suka ittifaki a kansa. A cikin wani littafi da ake kira al-Sharhu Sunan al-Imam al-Barbahari, ya kawo hadda isnadi zuwa ga wani babban wali da ake kira Fudail ibn Iyad. Kuma wannan magana ita ce magana al-Imam Ahmad bin Hanbal, ita ce magana al-Imam Malik, ita ce magana dukkan wani salihi na ƙwarai na gari wanda ya gabata, cewa Al-Fudail bin Iyad aka ce ya ce da ina da addu'a wadda za a karɓa mani yanzu, ya zama Allah ya yi ma alƙawali idan na yi addu'an nan yanzu zai karɓa mani, to da ba zan yi ta ba, da sarki zanwa, da shugaban ƙasa zanwa, da gwamna zanwa, da mita, da gwamnati zanwa wannan addu'a. Ji Fudail bin Iyad. Suka ce, baban Ali, da alkunyarsa kenan, gaya muna, fasara muna magana taka, dan ɗauraran magana ce. Ya za a yi kana Allah ya baka addu'a da idan kan roƙa yanzu a kun fa kun a biya maka, ce za ka wa shugaba? Ya ce domin in nan wa kaina ita addu'a, amfaninta zai tsaya gare ni kawai. Kun ji salihai ko? Kun ji mutanen kirki. Ya ce amma idan nan wa shugaba ita ya gyaru, to ta hanyar gyaruwarsa, ku saurara ku jiya da ba ku san cewa matsalar ba fadanci ba ne, addini ne. Idan ya gyaru, idan nan wa shugaba addu'an nan karɓaɓɓa, idan ya gyaru, shi wa shugaba, salaha bi salahi hil ibadu wal bilad. Yace to sakamakon haka bayan Allah za su gyaru da gyaruwar shi, garuruwa za su gyaru da gyaruwar shi. To ina jahilin da yake cewa kama kuntum yi wala alaikum?
Wai yadda kuke hake a kawo muku shugabanni, ai sai kun gyara sai za a kawo muku shugabanni. Kai don Allah ta baka da karatu, ka ki zuwa karatu ka karanci sunna ta Annabi Muhammadu. Cewa an kai ka yi addu'a Allah ya shirya shi shugaban kansa, idan ya gyaru sai bayan Allah su gyaru, garuruwa su gyaru. Yanzu duk ba me ake yi? Tinubu, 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 Tinubu. Ashe yana da amfani kenan, ashe yana da muhimmanci kenan, ashe yana da tasiri kenan. Wannan aƙida mu ɗauke ta, mu yi addu'a ga shugabanninmu. Addu'ar za ta sa su gyaru, al'umma su gyaru, garuruwa su gyaru. In ka ce ba za ka yi addu'a ga shugabanni ba, to gawa za ka yi? In ka yi ga kanka kai kaɗai ka samu, sauran al'umma ba su gyaru ba, su zo su danne ka su ƙwace. Saboda haka mu bi sunnan Annabi Muhammadu. Wannan shine saƙuna guda uku. Saƙo na farko zuwa ga shugaban ƙasa, da riga na faɗa, a ji amana, a ji tsoron Allah. Ƙasa tana dab da rugujewa, ba magana batun tantance sabi ba ake ba. Saƙo na biyu zuwa ga maƙarraban gwamnati, ku ji tsoron Allah, ku gaya ma gwamnati, ku gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, abinda bai sani ba ku gaya mashi. Saƙo na uku, mu ji tsoron Allah mu mabiya, mu yi addu'a ga gwamnati, mu roƙi Allah shirya wannan gwamnatin kawai. Allah dai ya san me zai faru 2027, amma dai kai yanzu muna da buƙatar samun sauƙi a wurin Allah, da kuma Allah ya sa sauƙin ta hannun waɗanda shugabannin. Su ce a yi a yi, su ce kar a yi kar a yi, shi kenan magana ta ƙare. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.